Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce an yi wahayi zuwa gare ka da wanda sun gabace ka. La in ashrakta, da kaddara za ka yi shirka ya kai masoyin Allah. Allah ce la yahbadanna amaluka, da aikin ka ya rushe gaba da yaji Allah. Wala takunanna min al-khasirina, da ka zama cikin tababbu, ka zama cikin masu asara. Allah ya sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin shirka ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To ko magana haka take. Allah ya yi wa masa wahayi ga ayan an karanta. Kuma Allah ya yi wa annabawan wahayi suratul an'ami Allah ya ce wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Yawa.
نرفع درجات من نشاء.
Aha.
إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Na'am.
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Yawa.
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Na'am.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Mu je gaba.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
To kago.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. Wannan ayoyi suna da ban tsoro ƙwarai da gaske. Allah sai ya ƙirga annabawa guda 18. Annabawa Guda 18.
18.
Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. Mun samuwa Annabi Ibrahim. Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sai ce wa habna lahu Ishaqa, mun samu biyu, wa Yaqub mun samu uku.
Ishaq.
Allah ya ce kullum hadaina wa Nuhan hadaina min qablu, mun samu nawa? Hudu. Wa min zurriyyatihi Dawuda, mun samu nawa? Biyar. Wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, mun samu annaba guda nawa? Allah ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin, mun samu annabawa 14.
من الصالح.
Wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunusa wa Luda, mun samu annabawa nawa? 18. Duka annabawan Allah ne. Amma wa'annan annabawa gaba ɗaya sai Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Wannan shari'a ce ta Allah da Allah yake ba da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Walau ashraku, walau ashraku, da a kaddara wa'annan annabawa za su yi wa Allah shirka, wa'annan annabawa guda 18, Allah ya sauka ba annabi ba zai shirka ba, ba annabi 18. Amma Allah ya ce walau ashraku, da za su yi wa Allah shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk aikin da suka aikata Allah zai mishi aikin nasu gaba ɗaya, insha Allah. Idan annabi 18 yayi wa Allah shirka, Allah zai rusa ayyukansu. To me yake tsammani ke ki wa Allah shirka? Ya da Allah da wani a wajen bauta. Sannan ki je lahira ki ɗauka za ki zauna lafiya. Eh? Ina zo tafiya aljanna ke ma ki taso dikir dikir ki ce har da ke.
A ce ke cewa ke ce Hajiya Sahura, ce to Hajiya Sahura daga ina? Utako Abuja. A ba Utako Abuja ba, Osokoro Abuja. Wallahi duka zaka ciki wuce wuta. Ko daga Asokoro kike ba daga Utako ba. Allah ka tsare mu daga yi maka shirka.
Amin.
Shi yasa Annabi Muhammad Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka. Haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka wa ilal ladzina min qablika. Kuma an yi wahayi zuwa ga waɗanda suka rigaye ka cewa la in ashrakta, da za ka yi wa Allah shirka a kaddara kai wa Allah shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah ya rusa aikin ka gaba da duk aikin ka zai rushe, wa la takunanna min al-khasirin, da ka kasance cikin tababbu. Allah ka tsare mu da aikata shirka, Allah ka tsare mu daga fadawa cikin tababbu. To nan gurin an ce wanda ya shirka ayyukansa za su rushe gaba ɗaya. Da wannan dai malamai suka ce idan mutum musulmi ya aikin hajji, kayi Aikin hajji, sai kuma daga baya kai ridda, na'am, kai shirka, kai kafirci, an ce aikin ka ya rushe gaba ɗaya.
Aikin hajji.
To sai ka dawo ka sake musulunta, ya labarin wannan aikin hajjin naka har yanzu yana nan, ko wannan aikin hajjin shi ma ya rushe sai ka sake shi? An gane tambayar?
Na'am.
Tunda an ce idan kai kafirci kai shirka aikin ka ya Ya rushe.
Ya rushe.
To yanzu kai musulmi ne kai aikin hajji, sai tsaitsaye gita sai kai kafirci kai ridda, daga ba sai ka fara dawowa musulmi. To ya labarin aikin hajjin ka? Wannan riddar, wannan kafircin, wannan shirkar da ta rushe duk ayyukanka ta rushe shi, shi ba sai ka sake ko ba ta rushe shi ba? A nan malamai sun yi magana guda biyu. Wasu malamai suka ce idan musulmi ya ridda, to in ya taɓa yin aikin hajji kamin ya riddar, aikin hajjin ya rushe, sai ya sake aikin hajji. Kamar yadda zai sake kalmar shahada, to sai ya sake aikin hajji, dole ya sake aikin hajji. Wannan riddar ta rusa masa. Wasu malamai suka ce a wannan riddar ba ta rusa masa aiki ba. Me yasa ba ta rusa masa aiki ba? Suka ce saboda bai mutu a kafirci ba. Wanda ridda ke rusa aiki shi gaba ɗaya shi ne wanda da ya riddar bai sake dawowa ya musulunta ba sai mutu akan kafirci. To shi dukkan abin da ya yi ya rushe, aikin hajjinsa ta rushe, komai nashi ya rushe. Amma idan baka mutu ba akan kafirci ka sake dawowa ka musulunta, to wannan aikin naka da kai na ƙwarai kamin ridda shi ma yayi ne ya sake dawowa. Menene hujjar su? Su wa'ancan da farko sun kafa hujja da ayar da Allah ya karanta mana yanzu, la yahbatanna Amaluka wa la takunanna min al-khasirin.
Amaluka.
Su kuma waɗancan sai suka ce a'a, ai akwai aya da Allah madaukakin sarki ya ce wa man yartadi minkum an dinihi fa yamut.
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Na'am.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man yartadi minkum an dinihi, duk wanda ya ridda a cikin ku daga addinin shi, fa yamut, kuma ya mutu, wa huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka rushe a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, kuma waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khalidun, in su shiga wuta kuma a cikin wuta za su koma. Suka ce a wannan aya Allah ya sa sharadi, sharadi shi ne fa yamut wa huwa kafir. To shi ne wanda ayyukansa suke rushewa gaba ɗaya. Amma wanda bai mutu yana kafiri ba, to ayyukansa suna dawa. Allah ka tsare mu daga yin ridda.
آمين.
Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Balillah.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ce bal, Kar ka yadda kai shirka, kar kai kafirci. Allah a'budu, Allah shi kadai ka bauta masa, kadai ka shi bauta. Allah fa'budu, Allah shi kadai ka bauta masa. Ai Allah fawahhid, Allah shi kadai ka kadai ta shi da bauta. Wa kun min shakirin, kuma ka zama cikin masu godiya ga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Kenan wannan ayar maf'ulun bihi al-muqaddam ne, ba a yadda ka bauta wa kowa ba sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon tsara tauhidi da mutuwa akan tauhidi.
Amin.
Na'am, sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah rama ya ɗauke mu zuwa doguwar tafiya. Doguwar tafiya zuwa filin alkiyama. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka sa in za mu je lahira mu je lahira da tauhidi da aqida, ko mu je a sa.
Amin.
Allah ya ce wa ma qadarullah haka qadarihi. Waɗannan da suke cewa bauta wani Allah nan, to ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah ba. Wa ma qadarullah haka qadarihi.
Haqqa qadar.
Ay ma azzamuhu, ma azzamu Allah haka azmatihi. Ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah ba. Wata ayar ba tana magana kan kaddara ba ne. Kusan Bahaushe shi da ya ji abu da ya kamata Hausa sai makale a wurin. Ce kaza kaza, to ai Allah ne bai kaddaro ba. Ba Allah ya ce wa qadarullah haka qadarihi. Ba aka tana magana kan kaddara ba, tana magana kan me? Girmama Allah madaukakin sarki ne. Shi yasa duk ɗan rubutun sha da ƴan laƙuƙunan nan duk da Hausa ake.
Ƙwarai kuwa. A tuna wani laƙani ne, wai in yaro
Yasa aka ba alaƙoƙi sun ɗan iya laƙuƙunan nan.
In yaro yana kashi da yawa, sai a rubuta masa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu.
Za ku je wani rashin mutunci a wai da yaro yana kashi da yawa, wai sai a rubuta masa wa in yamsaska bi durrin fala kashifa lahu. Ba ka yaro yana kashi da yawa kenan.
Ko kuma in ana son a sai da abu, kasuwa ta ƙi, sai a rubuta fanṭalaqa hatta idza ataya musayar. Maimakon a ce
Wato a taya mai sai ya zo zai taya ko sai ake
sai a ce musayar. Fanṭalaqa hatta idza ataya Musayar.
musayar. Wanda na ƙarshe sai da ka ake wato ataya ana magana har su biyu suka zo. To ya yi kama da tayawa a kasuwa.
Eh, ataya ba.
A taya, sai da aka ataya ɗin nan a taya ake nufi. In an taya kuma musayar. Na sai ku da raba da ta harkar nan gaba ɗaya.
Karamakallah.
Shi yasa ba sai tana naƙuda sai a ce a rubuta mata khuruju min bayni sulbi. Tunda tana naƙuda wai ba za ta sha wahala a wajen haihuwa ba. An ce abin ta ɗan sati sati haka yayi kama da Hausa. Ya khuruju min bayni sulbi, sulub ya da faɗo. Wani shi ga taka ce da wasa da Alƙur'ani mai girma. Ba sama nan ba. Lalabi sa fi badani ila yawmi yub'asu, a ce maganin ciwon ciki. Su ba a san idan aka rubuta maka lalabi sa fi badani ka sha ba, to abin da ake nufi ciwon ciki ya ta zama kakka warke har ranar tashi alƙiyama. Shi ne lalabi sa fi badani. Inna sha da aka huwa labtar, maganin harbin kunama. Shi ne inna sha da aka. To duk irin waɗannan surkulle surkullen idan ka gani za ka ga abin yayi kama da Hausa, ba a san ma'anar abin a Larabci ba, sai a san Google. Shi yasa da an zo an ce kaza kaza, sai to ya muka iya wa ma qadarullah hakan qadarihi, Allah bai kaddaro. To ba nan ba ma qadarullah hakan qadarihi ba ke. Ana nufin ba su girmama Allah ba. Laraba suka ce fulanun azimul qadar.
Na'am.
Wani mutum ne mai girma mai daraja, sai a ce azimul qadar. To shine ma qadaruhu haka qadarihi, ba su girmama shi yadda ya kamata a girmama Allah ba. Sai Allah ya ce wal ardu, wannan ƙasa da kuke gani ta duniya jami'an gaba ɗayan ta, ba wannan kaɗai ba, da ƙasa ta biyu da ta uku da ta huɗu har zuwa ƙasar bakwai.
Qabdatuhu yawmal qiyamati, damƙa ce ta Ubangiji guda ɗaya ran tashi alƙiyama. Allah da damƙa ɗaya zai damƙe ƙasa tun daga wannan har zuwa ta ƙasa ta bakwai. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati.
qabdatuhu
Was samawati, sannan kuma gaba ɗayan su tun daga sama ta ɗaya har sama ta bakwai, madawiyatun, Allah zai nade su ne biye minihi da hannunsa da dama. Allah zai nade su. Aisha radiyallahu anha ta ce ya Rasulullah, an damƙe ƙasa, sama an nade ta, fa'ilan nas, to mutanen duniya kuma suna ina wannan lokaci? Maza Allah ya ce hum ala jisr jahannam. A wata riwaya hum ala sirat ya Aisha. Maza Allah ya ce lokacin da za a nade wannan ƙasar a damƙe ta, a nade sama gaba ɗaya, ba sama ba ƙasa, to a lokacin ko mutane suna kan siradi, shine wannan gada da take saman wutar jahannama. Siradi kamar igiyar shanya ce a saman wutar jahannama. Yadda igiyar shanya ke lilo haka siradi yake lilo, sai dai bai kai igiyar shanya kauri ba, kaurinsa bai kai silin gashi ba, amma kaifinsa ya fi reza kaifi, kuma yana da wasu makata da suke kamo mutane. Sannan ba wata hanya da za a je aljanna sai ta kai shi, ita ke nan hanyar da ake bi a je aljanna. Duk wanda ke gina aljanna ta dare biyu, kai Allah ka gafarta mana.
Amin.
Yanzu Allah ko katanga ka ce ki tafi akan ta ya haɗa ki da aiki, balle ki tafi akan igiyar shanya, balle ki tafi akan siradi. Haka za a ta dungurawa mana, a ta dungurawa ƙasa ko wutar jahannama ne da ka dunguro shi ke. Shi ne ma'ana wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Wa zai tsira?
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya ce wa in minkum, babu wani a cikin ku, illa wariduha, face sai ya fisga wutar jahannama in ji Allah. Kowa sai ya fita kan wutar jahannama. Wannan alƙawari ne da Allah madaukin sarki ne. Kamar tambaya Allah, ya Allah wa za ka tsiratar? Sai Allah ya ce summa nunajjil ladzina taqaw, za mu tsiratar da masu takawa waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin.
Amin.
Allah ka sa muna cikin masu takawa.
Amin.
To wannan shine abin da yake faruwa sanda za a nade sama a nade ƙasa, mu kuma muna ina? Muna kan sirari. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ku annabawa kuna tunawa da iyalan ku ranar tashin alƙiyama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce amma fi salasatin fala. Yace muna tunawa da iyalan mu ranar tashin alƙiyama, amma a wurare guda uku ba ma tunawa da iyalan mu. Wurare guda uku a kiyama ko a cikin tunawa da matarsa ko ɗansa. Wasu ne wurare da wurare guda uku. Na farko sanda ake ba da littafi, yayin da ake raba littafi a filin kiyama, annabawa ba su tuna iyalansu, kowa ƙoƙarin sai samu ya kira shi a hannun dama. Wani na bisa yayin da aka aje sikeli, annabi idan aka aje masa sikeli ana auna ayyukansa, ya kura wa sikeli ido bai tuna matansa bai tuna yayansa, har sai ya ga sikelin sa da lada ya rinjaya. Wannan da wuri na uku shine akan siradi. Annabi yana kan siradi bai tuna kowa, bai tuna matar shi ko yayan shi, sai ya samu ya tsallaka. Kuma idan ya tsallaka ba zai wayo ba, ko da ya san matarsa tana baya, babu wayoyawa. Ba wanda zai tsallaka siradi wayo ga suwaye a bayan shi. Da ka tsallaka sai ka ce alhamdulillah allazi najani minki, godiya ta tabbata ga Allah da ya tsayar da ni daga gare ki ya ke wutar jahannama, sai ya kara gaba. Mutum ɗaya ne zai tsallaka siradi ya tsaya, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaba ya san uwarsa na baya mai tsaya waiwaya ba, yana tsallakawa ya gaba, ya rage nata. Ya san babansa na bayan shi da ya tsallaka bai sai bari leƙa ga tsoho ya aka kashe ba.
Ya ƙara gaba. Uwa ba ta tuna ga ɗanta a baya ba, uba bai tuna ga ɗansa a baya ba, yaya bai tuna ƙane ba, ƙane bai tuna yaya ba. Da ya tsallaka zai ce alhamdulillah alladhi najjani minki. Amma shi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi uwa son ɗanta, ya fi uba son ɗan shi, ya fi mata ƙaunar mijinta, ya fi miji ƙaunar matarsa, ya fi wa ƙaunar ƙaninsa, ya fi ƙani ƙaunar wansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da ya zo ya tsallaka ba zai wuce ba, zai juyo ya ga mu muna tafiya mu kuma. Wasu na tsallakawa kamar walƙiya, wasu kamar sun hau doki, wasu kamar mutum ya manne da gudu, wasu da tafiya, wasu da rarrafe ba su ma iya miƙewa, wasu da jan ciki, duk sun ƙarshe. Fa mahdushu dajin wa mukaddasu fi jahannam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya yayyage ko ina jikinsa siradi ya tsatsaga ya fafasa ya yi kace kace da shi, amma dai ya tsallaka da ƙyar na zura ya fi da ƙyar haka kama ne. Wa mukardasun fi jahannam, akwai kuma wanda za a kulkulu yake da shi a cikin wutar jahannam. Allah ka saba ma ci. Allah ka kara wa annabi mu daraja.
Amin.
Shi kadai zai wayo ya tuna da wa, ya tuna da al'ummarsa. To sanda muke kan wannan siradi a lokacin ne za a nada sama da ƙasa. Shi ne wal ardu jami'a qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati madawiyatun bi yamini. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ran tashin alkiyama Allah zai danka ƙasa da hannunsa ɗaya, ya nada sama da hannunsa ɗaya. Daga nan Allah zai tambaya sai ainihin muluk, aina mulukud duniya, ina masu mulki a duniya, masu karyawa ko ba gaba, ina suke? Ina masu mulkin duniya da sarautar duniya, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ce ana malikud dayyan. Duk wani mai mulki a ranar ƙarya yake. Dan kuwa Allah zai tambaya sai liman mulku yau?
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Yawmahum.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت.
Allahu akbar.
لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Ranar tashin alkiyama kenan, duk duniya an taru da sarakuna da shugabannin ƙasashe, duk wani janar na soja yana wurin, duk wani shugaban ƙasa yana wurin, duk wani mutum yana wurin, kowa yana, duk duniya an taru. A ranar da Allah zai magana da za ta firgita kowa da kowa. Allah zai ce liman mulku yau, yau mulki ga yake, hannuwa mulki yake a yau. Gwamnan jihar kun yana kusa da zai ce gane ba, ko zai faɗa? Sarkin garin ku ana tambayi ina ne masu mulki yau, bai ma ta shiru. Honorable ɗan majalisa ya yi shiru, ya kasa motsi, ya kasa magana. Ga sanar canza. Allah na tambaya ina masu mulki yau, ga shugaban ƙasa an kasa magana, an yi tsit, kowa ya san cewa ba ta riga ta faru ta ƙare, an gama. Malamai suka ce Allah ne zai ansa wa kansa da kansa, zatin Allah zai ansa wa kansa da kansa. Tunda ko a shiru sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar. Yau mulki na wajen Allah alwahid makadaici alqahar da tijayi, wannan tijayen Allah madaukakin sarki.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka ba mu ikon bauta maka yadda ya kamata a bauta maka.
Amin.
Shi yasa cikin aya Allah ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Wasu malamai suka ce da aka ce ya damta sammai da ƙasai, kinaya ce. Ko mutum ne yana maka rashin mutunci, yana ma rashin kunya, ko yaro yana maka rashin mutunci, yana ma rashin kunya, ce ka ga shi yana ma rashin kunya, bai san a tafin hannuna yake ba. Me kake nufi da tafin hannunka yake? Eh, ba wai ka danƙe shi a tafin hannunka kake nufi ba. Kana nufin yadda in ka danƙe abu a hannunka kake da control a kansa, za ka yi yadda ka ga dama da shi, to haka shi ma za ka yi yadda ka ga dama da shi. Shi yasa sai ka ce a tafin hannunka yake.
Na'am.
Suka ce kinaya ce aka yi a wannan wuri. Ko ma menene abin yana nuna mana ƙarfin ikon Ubangiji da ƙarfin iliminsa.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.
Subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya tsarkake kansa da kansa. Ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Shi ne Allah madaukakin sarki. Wa ta'ala, sannan ya ɗaukaka, ya girmama, ya yi nisa an bai shirkun daga abin da suke haɗa shi da shi suke bauta mashi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce da gaba da rama.
ونفخ في الصور فصعق ما ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Shi ba da fika.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ba mai ta wannan ayar.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Allahu akbar.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم
قيام yanzurun. Allah rama ya kai mu filin alƙiyama. Ana nuna ban lokaci ana rama, sai Allah ya kai mu gobe mu tashi a wannan ayar. Gobe babu karatu, sannan jibi babu karatu, sai ranar Laraba in Allah ya kai mu. Haka ne?
Na'am.
Ba karatu gobe da jibi, sai yaushe?
Laraba.
Ranar Laraba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.